Lafiyarmu na wannan makon zai haska fitila ne akan tsarin ɗaukar hayar mace don ta haifar wa wasu ɗa, wato surrogacy, wata hanyar zama uwa mai cike da sarƙaƙiya. Sannan wani ƙwararre ya yi mana ƙarin haske a game da sarƙaƙiyar wannan tsari na ɗaukar hayar mace don ta goyi ciki ta kuma haifar wa wasu jariri. Wani matashi ɗan Zimbabwe mai shekaru 22 da ke fama da lalurar nakasar ƙwaƙwalwa, cerebral palsy, yana fatan fafatawa a wasannin tsalle-tsalle na nakasassu a Canada a lokacin hunturun bana. Rahotannin da za mu kawo muku kenan a cikin shirin lafiyarmu na wannan makon. Masu kallon mu, muna muku maraba da sake kasancewa da wani sabon shirin lafiyarmu. Sunana Aisha Mu'azu. Surrogacy wani tsari ne da mace take taya wani ko wata ko ma'aurata goyon ciki. Batun da a da kwata-kwata ba a son yin magana a kan shi, a yau ya kasance wani tsarin haihuwa mai mahimmanci ga ma'auratan da suke fuskantar ƙalubale wajen ɗaukan ciki. Akwai hanyoyi biyu da ake bi wajen cimma wannan tsari na surrogacy. Na farko shine wanda ke da nasaba da ƙwayoyin halittun uban da na mai goyon cikin, ta yadda ake amfani da dabarun zamani a saka ruwan maniyyinsa a cikin mahaifarta ko kuma ta hanyar jima'i. Na biyu kuma shine ta hanyar da ake sanya ɗan tayin a cikin mahaifar mai goyon cikin ba tare da wata alaƙa na jini da shi ba. Ana yin surrogacy don a taimakawa wani ya samu ɗa, sannan kuma ana yin shi don samun kuɗi. An halatta amfani da tsarin a ƙasashe da dama a faɗin duniya tare da sanya tsauraran matakai da suka saɓa yadda lamarin ya kasance a ƙasashen nahiyar Afirka. Ga rahoton da Collins Adede ya aiko mana daga Mombasa.
Surrogacy wani tsari ne inda mace kan ɗauki ciki ta haife a madadin wasu iyalai ko kuma wani mutum guda. Irin waɗannan iyaye matan na ɗaukar ciki ne ta hanyar ƙyanƙyashe maniyyin namiji da aka dasa musu a mahaifa. Ko da shike akan ɓoye irin waɗannan al'amura, ƙididdiga ta nuna bisa al'ada cewa kashi 60 daga cikin 100 ne ke yin nasarar shiga gidaje da jariri sakamakon wannan tsari na surrogacy. Dr. Willy Kikwe, likitan al'amuran da suka shafi mata wato gynecologist da ke zaune a birnin Mombasa da ke gaɓar ruwa a ƙasar Kenya, ya ce tsarin na surrogacy na ci gaba da samun karɓuwa sakamakon ci gaban da ake samu wajen wayar da kai a mafi yawan biranen Afirka.
Yeah, we have two types of surrogate. There is one where
Ya ce muna da wannan hanyar ɗaukar ciki na surrogate iri biyu. Akwai ɗaya wanda macen da ke ɗauke da jaririn a madadin wani ko wata, ita ce kuma ta bayar da gudunmawar ƙwan halittar. Saboda haka hanyar kawai da ake ba mu shine maniyyin daga ɓangaren da ke son samun haihuwar. Kuma akwai hanyoyi biyu da za ka iya yin hakan. Na farko shine ka dasa maniyyin ga matar. Na uku kuma za ka iya abin da ake kira IVF da ƙwan mai bayar da gudunmawar a mai da shi zuwa inda za a dasa shi.
Kenya na ɗaya daga cikin ƙasashen Afirka da ba su da takamaiman tsarin doka kan surrogacy. Dr. Kikwe ya ce babu wata doka da ke tallafawa haifuwa ta tsarin fasaha.
Absolutely. I think the legislation has been pending in many countries because I think it's not a priority.
Tabbas ina kyautata zaton akwai jan ƙafa a ƙasashe da dama.
If you look at the political class of government, they don't look at it as a priority.
Ina ganin don hakan ba wani abu ne muhimmi ba. Don haka ya kamata a ɗauki batun da muhimmanci a jerin abubuwa muhimmai.
So, but indeed, as they say, for you to say you are a health person, you have to be healthy both in mind and even have a family.
Musamman akwai buƙatar samar da dokar da za ta kare mai neman haihuwar da mai ba da gudunmawar a haihun da masu yin hakan ta yadda za a riƙa yin komai bisa tsari.
So it should be prioritized along other.
Duk da samar da wani tsarin doka, da dama daga mutanen da ke sha'awar gwada wannan hanya ta surrogacy na ci gaba da fuskantar shingaye da dama.
The first reason is cost, as I mentioned earlier, because it's expensive.
Dalili na farko shine kuɗi, saboda abun na da 'yar tsada, shi yasa za ka ga samun kuɗin yin surrogacy kan sa a kauce ma yin shi.
So you find that
Abu na biyu shine tambari.
getting the finances to do the same, makes you avoid doing it for that reason.
Mutane ba sa son a gane sun bi wannan hanya wajen samun haihuwa.
The second reason is, as I mentioned, people don't want to be known they have done surrogacy for that matter.
Na uku kuma shine rashin ma sanin wannan hanyar. Ba mutane da dama ne suka fahimci akwai wata hanyar zamani ta dasa maniyyi a cikin mace ko IVF da suke buƙata ba.
And I think the third reason is not.
Surrogacy na haifar da ra'ayoyi daban-daban a tsakanin mata a Kenya.
I don't think it could
Ba na zaton zai kasance wani abu ya zama wajibi a fitar da shi a fili, kuma mutane na tattauna shi a fili. Amma kuma abu ne da dama yana nan kuma yana faruwa. Na gamu da mutane kaɗan ko kuma muka yi magana kawai cewa, "Eh, na yi kaza, na yi kaza, kuma wannan shi ne jaririn da ta haifar wa 'yar uwarta." Yawanci dai a tsakanin iyalai, 'yan uwa Takan yi magana ƙasa-ƙasa.
Mwenye alibeba mtoto amesha bond na mtoto.
Matar da ta ɗauki wannan cikin ta riga ta shaƙu da jaririn tun yana ciki, don haka zai yi wuya ta miƙa jaririn kai tsaye. Shi yasa muke jin labarin shari'u da dama a kotu inda akan samu matsala kan yarjejeniyar da aka kulla kan surrogacy, inda daga bisani ake samun kai ruwa rana. Ni kaina a matsayina na uwa, kana shakuwa ne da ɗanka tun yana cikin mahaifa.
Likitoci irin su Dr. Kikwai sun yi gargaɗin cewa a yayin da duniya ta rungumi sabuwar hanyar fasaha wajen magance matsalar rashin haihuwa, akwai buƙatar yin taka tsantsan. Akwai damuwa game da yadda miyagu kan iya amfani da tsarin wajen bullo da wata sabuwar hanyar safarar mutane da sunan surrogacy.
Definitely it will have human trafficking.
A ƙarshe Dr. Willy Kikwai na asibitin Arawa da ke Mombasa ya ce, hakika hakan zai iya haifar da safarar bil'adama. Mutane na iya yin ƙaura daga wuraren da ke da tsauri ko kuma ma wuraren da ba doka zuwa wuraren da ke da tsari da sa ido. Sai na biyu, a wasu ƙasashen yin surrogacy na da matuƙar tsada. Haka kuma na san cewa da farko India ta hana yi, sun sa shinge ga masu fita ƙasashen ƙetare domin yin surrogacy bisa dalilan da suka yi imani na iya sa a riƙa yi wa tsarin hawan ƙawara, in dai ba ƙasar na da kyakkyawan tsarin doka ba, inda a iya cewa bai kamata a samu wata matsala ba.
Dr. Josiah Mutir, farfesa ne a fannin haihuwa da cututtukan mata a asibitin koyarwa na Jami'ar Jos a Najeriya. Ya yi bayani a game da sarƙaƙiyar da ke tattare da surrogacy a nahiyar Afirka da kuma ƙalubale da nasarorin shi.
To wannan hanya ne na taimaka ma na mace da miji wanda su sun aure kuma ba su da hanyar da za su yi, matan ba ta da hanyar da za ta yi ciki domin abubuwa da yawa. Domin haka wannan ɗin shine za a ɗauki kwai na wannan mijin da matansa a sa shi ya zama ɗa ƙarami kenan ba. Ana yin ta ta hanyar IVF. Sai in ya zama ɗa, sai a ɗauki ɗa nan a sa ma matan can wanda tana so ta taimaka masu domin su samu yaro na kansu. Domin haka ana haɗa IVF ne da ɗauka yaron da ya zama ɗa a sa ma wata mata ta riƙe masu, bayan ta haihu sai ta ba wanda cikin nasu ne. Eh, na ɗan jima kaɗan muna taimaka ma mata da mazajensu wanda ba su iya yin ciki ba. Muna kiran shi infertility kenan, kuma suna da ɗan yawa namba wanda suna zuwa wajenmu. Bayan bincike mukan samu wata mata watakila ba ta da mahaifa gaba ɗaya. Eh, ko ba ta da mahaifa za ta yi girma kamar ta mace, amma mahaifa ne babu. Ita za ta iya samun daman samun ciki ta wata domin ba ta da mahaifa. Na biyu ɗin shine wata mace wanda tun can ma domin ciwo na mahaifan an cire mahaifan. In an cire mahaifan ba yanda yaro zai girma. So ita su za su iya amfana da wannan hanya da ake yi. Na uku shine watakila mace wanda ta aure namiji wannan tana da wani ciwon jini wanda ciki ba ta iya riƙe ciki ba, zai zama da damuwa. Na hudun shine wata mata wanda mun same su ba damuwa sosai, amma mun taimaka masu ta hanyar IVF, kuma matan ta yi ƙoƙari, ta yi sau ɗaya, sau biyu, har sau uku, biyar, shida, cikin bai tsaya ba. Muna ganin wayannan mata za su iya samu taimako a wannan abin da muna kiran shi surrogacy. Kowane mutane da sun zo asibiti mukan yi masu bincike sosai. Kafin binciken ma mukan zauna mu tattauna tare da su, mu tambaye su tambayoyi iri-iri yanda zaman lafiyansu yake. Bayan mun yi masu tambayoyi da yawa, mukan sa su mu gwada su, mu ga lafiyan jikinsu. Na uku shine mukan kuma yi masu bincike, test test kenan, yauwa, domin mu sani ko suna nan da lafiya. Wasu kuma shine wanda muke buƙata domin wannan abin shine mace wanda tana shekara kusan 21 zuwa 45.
Haka ko 42 haka. Amma better ya fi cancantawa in mace tana kasa da shekaru 35. Ina saman wayannan abubuwa ne, wayansu abubuwa banda abubuwa kamar hypertension haka, hawan jini da ciwon shuga, yauwa, da ciwon HIV da ciwon hepatitis. Duka wayannan muna gwada wanda za ta ɗauki yaron cikin surrogacy ɗin. Muna bincike in ba ta da wayannan ya zama da kyau kenan.
Wani matashi ɗan ƙasar Zimbabwe mai shekaru 22 da ke fama da lalurar nakasar ƙwaƙwalwa wato cerebral palsy yana fatan fafatawa a wasannin tsalle-tsalle na nakasassu a Canada na 2024 wanda aka saba yi a lokacin hunturu. A wani ɓangaren kuma, ƙungiyoyi masu fafutukar kare haƙƙin mutane masu tawaya suna fatar ganin gwamnati ta amince da ƙudurorin har su zama dokoki. Ga rahoton da Columbus Mavunga ya aiko mana daga Zimbabwe.
A garin Mufakose da ke birnin Harare na ƙasar Zimbabwe, Tawafinashe Price Musikira yana amfani da lokacinsa wajen horar da ɗalibai a tsohuwar makarantarsa, wasu daga cikinsu na da nakasa. Muskira, ɗan wasan tsere mai shekaru 22 mai wata larurar ƙwaƙwalwa, yana fatan ƙwazonsa zai taimaka masa ya samu damar wakiltar Zimbabwe a wasan tsere da tsalle-tsalle na gasar Olympic ta shekarar 2024 a ƙasar Canada, daga ranar 27 ga watan Fabrairu zuwa 2 ga watan Maris.
Ndakanzi ndiri kuenda kumaOlympics kunomhanya, ndinonzwa ndichifara, and it's an opportunity yandinenge ndapiwawo.
Idan na sami damar zuwa gasar Olympics zai kasance abin burgewa sosai.
Ndakaenda kunomhanya, ndinouya ndichiudza vamwe vangu kuti uku guys unotomhanya even nedisability yauinayo, neability yauinayo, usafa wakazvidzikisira pasi.
Ina faɗawa abokan aikina cewa za su iya yin haka, cewa duk da naƙasar da suke da ita za su iya shiga, kada su raina kansu.
Yana kyakkyawan fata da hangen nesa duk da yana da larurar ƙwaƙwalwa da ke shafar ikon mutum na motsi ko tsayawa daidai. Kakarsa Tamboze Rosbido Ninyariri, wacce ta fara kula da Muskira tun yana da shekaru 3, ta ce ba ta taɓa tunanin jikan nata zai iya koyo ya kuma fafata a gasa kamar haka ba.
Saka mukungofamba imomo
Tun da muka gano cewa yanzu Tapiwa yana iya yin abubuwa da yawa, ba mu taɓa ɗauka cewa zai iya zama haka ba. Mun gode wa Allah a kan haka ga kyakkyawan halayen Tapiwa. Yana da shekaru 22 kacal kuma yanzu yana horar da wasu yara masu naƙasa. Abin ba a magana.
Ƙididdigar Zimbabwe ta ce a cikin al'ummarta miliyan 16, fiye da miliyan 1.4 na da nakasa. Yanzu, ƙungiyoyin nakasassu a ƙasar Zimbabwe suna ƙoƙarin ganin an kafa dokar da za ta ba da wasu shawarwari kan manufofin gwamnati kan masu fama da nakasa. Masu fafutuka sun ce dokar ta yanzu, dokar nakasassu ta 1992, ba ta yin abin da ake buƙata.
If the bill is passed into law, it means so many other services that we are not accessing at the moment will be accessible.
Idan ƙudurin ya zama doka, hakan yana nufin za a iya samun wasu abubuwan buƙata da yanzu ba a iya samu.
Because at the moment, our current act at the moment is outdated.
A halin yanzu dokar da ake da ita ta wuce lokacinta.
Dokar Zimbabwe ta tanadi cewa kamar kowa masu nakasa suna da 'yancin samun aiki da ilimi da kuma kiwon lafiya da dai sauransu. Jami'an gwamnati sun ce ana aiwatar da wasu tanade-tanade na dokar masu nakasa ta ƙasa.
The government of Zimbabwe has now set up a national technical committee for disability inclusion.
Yanzu haka gwamnatin Zimbabwe ta kafa wani kwamitin ƙwararru na ƙasa a kan masu nakasa. Wannan kwamiti yana da wakilai daga dukkan ma'aikatun gwamnati 26.
This committee has representatives from all the 26 government ministries.
Yana da wakilai daga ƙungiyoyi na nakasassu da kuma masu taimaka musu.
It has representatives from organizations.
A halin da ake ciki, Muskira ya ce zai ci gaba da ƙarfafawa nakasassu gwiwa su ma su samu hakan.
Iya rahotannin da muka yi tanadi kenan a cikin shirin na wannan makon. A ci gaba da kasancewa da Muryar Amurka don ci gaba da samun muhimman bayanai a game da lafiyarku da kuma manyan ci gaba a fannin kiwon lafiya. Sai a ziyarci adireshinmu na yanar gizo a www.voahausa.com. Sannan ana iya bibiya ta ta adireshina na Instagram @aisha_mu'azu_23. Ku kula da lafiyarku sannan ku kasance cikin ƙoshin lafiya. Ma'assalam.